الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 12 ga watan Rabi'u Thani, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da sha naman 17 ko 16, 17 ga watan 11, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi Kaifa Tutilu Umrakal Intaji, Talib Muhammad ibn Ibrahim An-Na'im rahimahullahu ta'ala, wanda mun dan tafi ciki da dama. Yau za mu yi magana kan zikiri al-mudha'af, ko wato wanda ake riɓinɓin ya lada a kai, ambaton Allah wanda ake riɓinɓin ya lada, dan mutum ya yi a lullunka mai lada fiye da mutum tunanin da yake yi. Shi muke yi kusan mun yi wani can, mun ba da misali wancan satin, yau kuma za mu ƙara wani. Hal ta'rifu dhikra al-mudha'af alladhi arshada ilayhi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Nan yi nan ko? To, a wannan uthani za mu yi ciki ko? To, a cikin shi adh-dhikrul mudha'af ne. An-naw'u thani al-istighfarul mudha'af, istighfari wanda ake riɓinɓin ya lada shi kuma akan shi mutum a riɓinɓin ya mai lada ta dalilin wannan istighfari, wanda kullum maganan da muke kenan, jiya karatun da muka kenan akan at-tauba, cewa babban abin da ke gaban mu yanzu shine mu istighfari, mu tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, saboda waɗannan fitintunin da suke faruwa fauka tasawurina, sun wuce ma duk tunaninmu, inda mutum yake kimasta su sun wuce nan. To sai mu istighfari, mu roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya mana afuwa, ya yafe mana, saboda gudu wannan kada mutum ya zo ya yi taltal batete a nan ɗin, yanzu baka ji daɗi ba, kuma ka je lahira kuma da kayan zunubi, can ma baka ji daɗi ba, kaga musiba ta zama musiba babba. Tunda yanzu dai yadda abubuwa suke kowa ya sani, ba sai an yi ta wani dogon bayani game da abun nan ba. Ka ma yi ko daidai din ma yanzu ya ma ka ƙare, ka samu ma ya ka ƙare ma, balle kuma babu. To mutum ya ta istighfari, muna tuba zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, ta yadda ko da rayuwar za ta ƙare, to mutum sai ya samu ya tsira a can. Nan duniya ba wani abu ba ne, idan ka rasa ta ba wani abu ba ne, wani ma ya same ta kyauta ma bai ma ɗauke ta ba. Ku duba nan, ina karanta wani abun nan na an taɓa yin wani sarki a Misra, ana ce mashi Ahmad Talun, wasu na ce mashi Muhammad Talun, amma dai an ce mafi ingancin sunan shi shine Ahmad Talun. Sarki ne a Misra. Wata rana ya fita da sassafe zai je rangadi, sai kawai ya ga wani mutum ya fito shi kuma farauta da shi da ɗan shi, ana tsananin sanyi. Ya kalli mutumin nan, tausayin shi ya kama shi. Tafiyan guzurin da suke da shi kawai sai ya sa ɗan shi, bawan shi kawai ya ce ya ba wannan mutumin kawai, saboda yana ganin yanzu abin da ya fito da mutumin nan farauta cikin wannan masifaffen sanyi har da ɗan shi, wahala ce, yunwa ce. Saboda haka sai ya ɗauki wannan guzurin gaba ɗaya ya ce ma yaron shi ya ba mutumin nan. Shi kuma mutumin nan da aka ba shi kuɗin nan, aka jefa mai bisa cinya, ya ga kuɗin nan da yawa, sai ya mutu kawai. Ce shi wannan ba nashi abin nan ba ne, ya yi murna ko ya mutu. Suka zo suka wuce wasu, shi da ya jefa kowai gebe ba da ya ba da, ya ce a ba su kuɗin kawai, kowai wayan su ba, suka ci gaba da tafiyar su. Suka je inda za su dawo, suka je inda za su suka dawo, suka tarar da yaron nan zaune yana ta kuka. Ya ce mai me ya faru? Ya ce baban shi ya mutu. Ya ce wani ne ya kashe shi? Ya ce a wasu mutane ne suka zo za su wuce, suka jefa mai wasu irin kuɗi masu yawa, da ya gansu kawai sai ya mutu. Ya ce oh yo, to Allah ji kanshi, amma mu ne sanadiyan mutuwansa, da mun sani da mun riƙa bashi kaɗan kaɗan.
Saboda yau shi bai tsammanin zai samu wannan ba. Allah ya kaddara mu kuma muka bashi da yawa, sai ya mutu saboda mun bashi da yawa a lokaci ɗaya. Da mun sani da mun bashi kaɗan kaɗan. To yanzu kai kwashe su, kai ka ɗauka kai rayuwar kai ce ba zai ɗau abin da ya kashe baban shi ba. Auna Malam Sani ka gani, ya ce wallahi ba zai ɗau abin da ya kashe baban shi ba shi kam. Sarki ya ce mai bashi, ya ce ai gashi nan, ya ce wallahi ba zai ɗau abin da ya kashe baban shi ba. Kuma kuɗin da bai ɗauka ba kenan. To auna ka gani. To kaga waɗancan fazo yadda suke. Kuma ni abin da ke bani mamaki yau, wai duk kullum aka yi magana, idan aka yi maganan shugabanni ba su tausayi, wai sai su ce laifin talakawa ne. Ni na rasa laifin da talakawa suka yi ma shugabannin Najeriya har da ba za su ji tausayin su ba. Na rasa, ni dai na kasa gano wannan laifin. Ko ku kun hararo shi? Laifin da talakan Najeriya ya yi ma shugabannin Najeriya har da ya sa ba sa jin tausayin shi. Kullum in aka yi magana aka tuntuɓi shugabannin nan sai su ce ai laifin talakawa ne. Ni dai na kasa gane laifin da talakawa suka yi wanda mu shugabannin nan ba sa jin tausayin mu. Amma kai ka ce ka gano, ga ya mana Malam Sani, menene shi?
Abin da gano.
Na'am.
Yanzu ga shi ɗa ya ga baban shi mai dukiya ne. Bai barin yayi ne kashe dukiyar nan. Sai ya kashe uban don ya gado. To za ka waye gari ga wani yaro shi dukiyar ta kashe uban shi aka ce ya ɗauka, saboda ganin ya kashe uban shi ce ba zai ɗauka ba. Shin kaga ai wannan ya yi biyayya ga uban shi? Kaga ɗa ne na ƙwarai kenan. Abin shi uban ce ba zai ɗauka ba, tun da shi ma shi ne sanadin mutuwar babansa. To ya haɗa shi da mai kashe uban ba kuma da hannun sa kashe uban don ya gado ba.
To, zan iya kallon haka. Zan iya kallon haka don mun karanta ma a kissa, ai wani shi kyautata ma baban shi yake yi. Yana ba da kyauta, yana ba wasu mutane duk wata in ya ƙare ko duk lokaci ya ba su dinari ɗari ɗari. Shi kuma ya mutu ya ce ma ɗan, in na mutu kada mutanen nan su rasa komi sai fuskata. Ita ce kawai ba za su gani ba, amma duk abin da ake masu na alkhairi kada ɗan nan ya fasa. Sai da aka zo zai bada wata rana sai ya bada 90 90, 90, ɗari ba ɗaya, afuwan, ɗari ba ɗaya, ɗaya ɗaya ya bada. Ya bada ɗari ba ɗaya. Sai mutanen nan suka ce mahaifinka ɗari ɗari yake ba mu. Sai ya ce na sani, amma ni kuma ba zan ba ku ɗari ɗari ba saboda kada a ce na kamo babana kirki. Shi yasa ni na rage muku ɗaiɗai saboda so nike yi kullum babana ne a gaba. Ya zama na babana ba zan so a ce na fi babana ko na yi daidai da babana wajen kirki ba. Shi yasa na rage ɗaiɗai saboda kada a ce na kamo babana kirki. To amma wancan ansan da ka bada ba ta ban gamsu da ita ba ne. Ka bada dai gaskiya tana da kyau, amma tambayan da na yi shine mu ka san dai kana ji ai, kana jin ana hira da shugabanni, da an ɗauko wannan shugaba guda ɗaya aka ciro shi, aka ce wai halin da ake ciki ƙasan nan talakawa na kuka na abun nan ba, me yasa ba a jin tausayin talakawan nan? Sai wani ya ce laifin talakawan ne. Shine abin da nake so ni in gano, laifin da talakawan nan suka yi har yasa shugabanni suka daina jin tausayin su. Na'am. Na'am.
Ce malam, an karantar da mu a wannan waje, wannan majalisa cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Bani Isra'ila kissa ce, suka ce ya Ubangiji, kai kana sama mu muna ƙasa, cikin ijtima'ul kai kana sama mu muna ƙasa, ta yaya za mu iya gane cewa mun kyautata maka, muna ma da'a, muna ma wato akwai ɗanyen ganye tsakanin mu da kai, ta yaya za mu gane? Allah ya ce ku duba shugabannin ku, in shugabannin ku khiyarukum, zaɓaɓɓun ku ne wanda suke tausaya muku da sauransu, da akwai kyautatawa tsakanina da ku. Amma da kun ga shugabannin ku fajirai ne, to mun raba jiha ne da ku.
To kaji Malam Sani. Shi ya ce mun karanta nan ansa ta ɗaya, zai iya yiwa a samu wata. Ya ce an ce Banu Isra'ila sun ce ya za a yi su gane suna shiri da Allah tabaraka wa ta'ala yanzu sun yi daidai. Sai ya ce su kalli shugabanninsu. Idan ya kasance shugabannin nan suka kai ga masu tausayinsu ne, masu jin kansu ne, to shikenan alaka da su ta yi kyau kenan tsakaninsu da Allah. In ko ba haka ba, sai a samu mugaye su dinga gallaza masu ma bayin. Ka ji amsa ta ɗaya. To amsa ta biyu kuma, ranar mun karanta cikin nida'atu wannan Rasul sallallahu alaihi wasallam, wasu suka zo suka yi ta zagin, suna la'antan abun nan ɗinsu ko? Ya ce ku daina la'antan su, ku daina tsine masu, ku ku koma ku bi Allah. Idan kuka bi Allah tabaraka wa ta'ala, sai ya sarrafa maku fasikakkun shugabannin nan mugaye, A lankwasa zukatansu, ko suna so ko ba sa so, su kuma su yi maki kyautatawa. Nan hakan shi ne ya sa makasudin tambayan kullum abin da ake cewa kenan. To wai mu me muka yi shugabannin nan da in an magana ba sa jin tausayin talakawa, kuma su ce laifin talakawan nan ne? Haka ne. Abin da ya kamata mu yi shine mu ƙyale su, mu daina la'antar su, mu daina zagin su, mu ƙyale su kawai, mu koma mu ta kuka mu ƙofa Allah, mu je mu ta kwankwasa ƙofa muna kuka, kaga yadda za a yi. Ya fito? Mu koma wurin Allah mu ta kuka, muna kwankwasa ƙofar nan, ana muna kuka. Duk wanda yake da karamci, ka daɗe kana kwankwasa ƙofarsa, wata rana sai ya buɗe ma. Haka ne ko? Mun karanta wani matashi, a yaro ne ƙarami, aka ce wata rana ya mamansa laifi, sai maman nan sai ta kamo shi, ta turo shi waje, ta tattallan mai kiyama, ta tura shi waje, ta rufe kofarta. Shi wannan zai je masallaci ya ga yadda aka yi, ga mama yau har ta yi fushi, ta koro ɗanta daga ɗaki, daga gida, ta tura ƙofa ma ta datse waje, ta bar shi waje. Yaron nan sai ya tsaya bakin ƙofar nan ya ta kuka, ya ta kuka har bacci ya ɗauke shi. A bakin ƙofar yana jingine da ƙofar nan, ya yi bacci, ya yi kuka, ya yi gaji, ya yi bacci jikin ƙofar. Shi kuma wannan bawan Allah da Allah ya so ya ga yadda abin yake, da ya dawo daga masallaci sai ya ƙara tunawa, ya zufa ya wuce yaro nan wani a bakin ƙofa yana ta kuka, an turo shi ma waje an rufe ƙofa. To yanzu ga yaro ya jingina jikin ƙofa har ya yi bacci. Sai ya ga mama ita da kanta kuma ta dawo ta buɗe ƙofar nan yanzu, ta jawo hannun shi har tana shafa mai kai, ta rungume shi ta cikin ɗaki, ta mai da ƙofa ta datse. Shi sai malamin ya kama kuka, ya ce ashe kenan da za mu dage a ƙofan Allah mai ta kuka akan mun yi ba daidai ba, mun yi zunubi, muna ta tuba, mai ta kuka, wallahi da Allah ya ba mu mafita. To ni ina ganin shi kaɗai ne mafitan nan. Shi yasa ne tambayan nan saboda mu gane abin da nake so in ce. Dan haka wancan da muka karanta cewa yayi, idan kuka zo kuna da shugabanni, ku yi ta la'antansu saboda su ne maku ba daidai ba, abin da zai karu sai masifa. Amma ku ƙyale su, ku koma wurin Allah, ku tuba, ku yi ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, kuna roƙon shi sai ya hore maku su yanzu, ya sarrafa maku zukatansu, su ji tausayin ku, su yi maku ma abin mamaki. Ya dan fito? To saboda haka wannan shine dai, shine mahallu shahid. In kuma wani yana da wata ansa ya ƙara mana. Na? Kai a fahimtar ka.
Zunubi ne. Abu na gaba kuma ba mu ba mu Allah zaɓi ba ne ba.
Eh, duk dai wannan maganar ɗaya ce. Zunubi ne, dama shi muka fara muka ce mu tuba ko? Ba mu ba mu Allah zaɓi ba, me za mu ce mun ma mun yi in mun kai ƙarshe? Laifi muka yi shi ma, ko? Mun yi shishigi, mun shiga hurumin da ba namu ba. Ko kuma ma in ka kai tsanantawa, ka kai ƙololuwa, ka ce shirka muka yi ta rububiyya. Ko? Menene shirkar rububiyya? Ba mu ban ma Allah zaɓinsa ba. Ai kaga yanzu cewa annabi Musa alaihi salatu wassalam aka ce ya tambayi Allah wane ne ya fi masa laifi, ya ce alladhi yattahimuni. Wane ne Allah ya fi jin haushi a cikin mutanensa? Kaga bai ma kawo Fir'auna ba, bai kawo kowa da abun nan ba. Sai ya ce wanda yake tuhumata. Sai aka ce akwai daga cikin bayinka mai tuhumarka? Ya ce akwai. Shi ne wanda Allah, wanda in ya roƙe ni ya ce ya Allah ka zaɓa man abu a rayuwata, ko ya istikhara, ko ya ce Allah ka zaɓa man wani abu, in kuma Allah ya zaɓa mai sai ya ƙi yarda. Ya ɗan fito? In Allah ya zaɓa mai, in Allah ya zaɓa masa kuma sai ya ƙi yarda. To yaya wanda shi kwata-kwata ma bai ba Allah zaɓi ba tun farko? Na? Kaga kenan laifi dai akai shi ma, in an koma ko ina ba laifi ba ne akai. Gaskiya ne maganan ka yana da kyau haka ne, amma dai an koma dai ƙarshe aka kakawa mai muka yi laifi muka yi ko kuma muka shishigi. Mu fito da wannan mawdu'in da kyau. Na'am. Hasan al-Basri.
Yake cewa amalukum ummalukum. Ayyukan ku su ne shugabanni.
Eh, haka ne. To kaji ƙari. To duk dai nan din za a koma. Yace Hasan al-Basri yana cewa amalukum ummalukum, ayyukanku, wato ku abin da za ku yi ayyukan su ne masu yi maku aiki. In ka zo kun yi aikin alkhairi to shine abin da zai fita maku da sakamako. Abin da kuka aikata shi zai riƙa ja muku sakamako. Abin da kuka aikata ya riƙa ja muku sakamako. To in kana son sakamako, aljaza'u min jinsil amal, sakamako ko irin aikin da kai da irin shi za a biya ka.
In ka yi mai kyau shikenan sai ka zama sakamakon ya zama mai kyau, in ka yi mummuna sai ya fito ma mummuna. To duk dai in muka dunkule dai, babban maganan shine mu koma zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala, mu tuba, mu roki Allah, mu ƙyale kowa, mu saki kowa ma, mu saki kowa, mu ƙyale kowa kawai, mu koma wurin Allah. Ni dai a fahimta ta wannan ita ce mafita. Amma wani zagi da wani abu, ka zo ma kai ta zagi, kai ta jawo ma kanka wata masifan ma. Da masifa ce wadda ta kama ku gaba ɗaya, kowa na ciki, kai kuma yanzu ka ware kanka, ka ƙara jawo ma kanka wata masifan. Domin yanzu da kake ware wani kai ta zagi haka faɗi abin da wataƙila baka ji ba baka gani ba, kai ma ji kai wani wuri, to kuma ka koma kuma bayan ga cika shi azaba a nan, kuma a ƙara ta doka cikin masu ƙazafi ko masu kaza ko masu kaza. Kaga masifa ta kai masifa. To ni abin da nake gani, mutum ya ja bakin shi shuru, irin kalmar nan ta Malam Abubakar, ka ja bakin ka kai shuru akan wasu abubuwan. In aka zauna wani wuri ka ji ana yawan maganganun nan, in ba ka iya hana su, ka tashi daga wurin nan kawai, ko kuma ka ware kai kai abin da zai amfane ka. To ni dai ina ganin wannan shine abin da zai sa in an ci wuya a nan, wataƙila ta zama iyakarta nan. Amma in ba haka ba, to kuwa in ba mu yi sa'a ba sai mun ci wahala guda biyu, ga nan babu, can kuma ma babu. Wannan shine muntahal musiba. Hadana Allah wa jarana. Ya fito? Ta. Akhil qari, ya kai dan uwa mai karatu, hal targhabu fi an taksiba fil yawmil wahidi alal aqalli 1000 miliyon hasana? Malam Sani, kayi wani wuri, ka daina magana, kuma zai kai mamaki yadda na ganka na. Akhil qari, hal targhabu fi an taksiba fil yawmil wahidi alal aqall miliyon hasana? Ko miliyon, alf miliyon ma, ba miliyon ɗaya ba, alf miliyon. Kai, wannan karatu ya kamata mu gane shi. Shin kana so a cikin yini ɗaya ka yi aikin da zai baka lada ƙaranci ko alf miliyon, miliyan dubu, 1 billion kenan ko? Kana so a gaya ma wani aiki da za ka yi a rana ɗaya ka samu lada ƙaranci 1 billion? Na san naira ce, har wanda ke wata duniya yanzu sai ya ce sai ya tsaya ya ji wannan magana. Ko in aka ce yau ga wani abu wanda zai baka 1 billion naira a cikin yini ɗaya, wani investment da za ka yi yanzu yanzu nan cikin seconds ka gama shi kuma ka samu 1 billion naira. Ta yau da ni ban ma san inda zan kwana ba, kuma a ce in faɗi haka in shuru in ki faɗi, yau da sai an sace ni. Eh, malam, eh, ni ba da zan faɗi maganar ba sai an sace ni ba. A ce yau farawa ne kawai in ce ga wani abu da za a samu yau in ka faɗe shi cikin seconds 2 ko 3 ka samu 1 billion naira, kuma ka ƙara 1 billion naira, ka ƙara 1 billion naira, sannan kuma in ce ba zan faɗi ba in riƙe. Na ni na san password ɗin, code ɗin da za a faɗi yau. Wala zani kana jin zan kwana gida ina ko nan kun bari in fita? Eh, su magabata su ba abin nan ba ne. Da muka karanta Ulul Himma, akwai fa ɗaliban da saboda son ilimi suka ga malamin su, malamin nan ba taba ganin shi ba, ba su taba ganin shi ba, yau gashi sun haɗu da shi a wani wuri, suka tare shi saboda tambayoyi, suna son su tambaya, aka yi ta cincirundo har suka turo shi akan jaki ya mutu malamin. Saboda bala'in yawan mutane da cincirundo, ana so kowa ya kutsa ya samu ya mai tambaya, suka turo shi daga jaki kuma suka tattaki abinsu, ya mutu saboda masifa. Su ba kuɗi ba ne wurinsu, ba kuɗi ba abin nan ɗinsu ba, malami ne suka gani, gashi nan yau sun haɗu da shi, wani bai taba ganin shi ba, wani ya taba ganin shi, yanzu sun haɗu da shi, suna so su yi tambayoyi, aka yi cincirun da aka yi cunkoso, aka yi turereniya, gashi tsoho suka turo shi a jaki ya mutu. Na nan sani kaji. To mu yanzu ina ruwansu da kai don wannan ka je kai tafi, amma kaga kuɗi. To yanzu dai gashi nan za a faɗi, malam ya riga ya gaya mana, ya ce a gaya ma kana so a yi kai mai karatu akhil qari, a sai da ya kira ka, Wanda ba su da littafi su ban da su ko? A to ai mai karatu ya ce na kai karatu ka zo baka da littafi, wanda bai da littafi ban da shi, in mun ba da ma ban da shi, kawai kada yi. A to wanda kai eh ya mantuwan me? A na ruwan mu, me yasa bai manto waye shi ba? Shi wanda ya mantuwan, me yasa bai manto waye shi bai manto littafi? Wanda ya mantuwan. O kai ne? Kai ne da mato? Ta ni ban ganka ba ma. Wala zari. Na gani. Eh. Wai kai, yo wai kai ne da. To ana kai shi ruwa ni da ban san kai ba ne zari. Ni ga wanda nake kallo nan ma Malam Ibrahim kai kana kallo wani wuri. Ni ga kaga wanda nake kallo nan gaba na kusa da ni. Ni ban san kai ba ne. Shi ne yasa aka ce bai kaza aljihu bai jimirin as. To kada mu yi wasa da yawa har ya batar da wasu su kasa riga da ba abin da muke so mu ce. Saboda haka nan akhil qari, ya kai mai karatu, ya ce hal targhabu fi an taksiba fil yawmil wahid ala al aqall 1000 million hasana? Fa kayfa law kasabta hadha al adad wa akthar wa akthar minhu, ay fil jilsatin wahida bal fi jumla wahida. Ya ce ya za ka yi kai yanzu a gaya ma abin da zai sa ka samu wannan 1000 miliyon hasana? Fa kaifa law kasabta hadha al-adad, ya da ka yi aikata wannan adadin ka yi da yawa, wa akthar minhu, ka yawaita da yawa, fil jilsatin wahida, a zama guda, bal fi jumlatin wahida, a jumla ɗaya ne ma fa. Wa ma ra'ayuka law karrarta hadha akthara min marra? Kuma menene ra'ayinka wannan abin da za a gaya ma in kai fiye da ɗaya, ka maimaita miliyon 1 kai, in kai so ɗaya nan aiki ɗaya miliyan, fakam ta biliyan ko, fakam ta tawaqqa an yartafi a rasiduka min alhasanati? In kai ta maimaitawa, yaya kake tsammanin account ɗinka zai ɗaga sosai saboda kyawawan ayyukan da kai? Ai kaga abin da ban mamaki. Falnaqif inda hadhihi almusabaqa wat tijarati rabiha, mu tsaya mu ga wannan tsere da zamu yau, tsere zamu yi, gasa za a yi wajen aiki, wajen mu ga wanda zai fi da yawa. Wat tijarati rabiha, da wannan kasuwanci wanda in ka yi shi ka ci riba, ma maganan faɗuwa. Fa inni la azunnuka satafrutu fi hadha fiha, ni bana tsammanin duk wani wanda yake mai tunani zai yadda ya sakaki a nan ai wannan kasuwancin shi ban da shi. Walan tamurra alaiha mururul kiram duna an tanhala minha aw tutajira fiha ma'a rabbika. Ba zai yiwu ba mutum ya wuce a irin wannan abun ya yi masa shuɗewa shuɗewa irin ta masu mutunci. In dai mutum da mutuncinsa, to ba zai yadda ya bari ya shuɗe waɗannan abubuwa ba tare da ya samu ya kwankwaɗa ba ko ya yi kasuwanci da Allah a wannan wurin da ake magana. Wannan abu babba ne wanda duk yake da rabo to ba zai yadda ya bari ba a rayuwarsa ya rasa wannan kasuwanci. Kai yawan wannan kasuwanci ya kamata ma a biya shi. Kasuwanci ne wanda za a baka yau ribar da za ka ci cikin 'yan mintoci, riba mai ban mamaki. Aka ce mai karamci ko mai hankali ba a tunanin ya shuɗe kan wannan kasuwanci bai tsaya shi ma ya ce fa ne a ciki ya kasuwanci a ciki ba saboda ya ci riba. Gashi nan, fa an Ubadatu bin Samit radiyallahu anhu, an samo hadisi daga Ubadatu bin Samit radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man istaghfara lil mu'minina wal mu'minati, wanda duk ya nemi gafara ma muminai maza da muminai mata, kace Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati, ko haka ƙara ko wata ruwaya wal muslimina wal muslimati. In kai masu wannan kace Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati, kataballahu lahu bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasana. To za a rubuta ma mutum da kowane mumini ko mumina, in ka haɗa can da kowane musulmi da kowace musulma, to za a rubuta ma lada guda. To yawan muminan nan da musulman nan nawa ne a duniya? Shine abin da ake magana. To kowane ɗaya ta dalilin shi an rubuta ma lada guda. To kuma wal hasanatu bi ashari amthaliha, idan aka rubuta ma kayi lada ɗaya, to kowace ɗaya so 10.
To kwatanta ka ga musulman duniya nawa ne, muminan duniya nawa ne. Allah kaɗai san iya adadin su. Malam Sani bai fito ba ko? Yanzu na ba ma ba wahala ko? Ai shi yasa aka ce dama cikin 'yan sakan ne za ka faɗi. Amma kuma yin sun yanzu kowa yau yayi? Na wasu sun yi, amma kowa ya yi yau shine abin da za to ka gani ba wuya, amma ba sai an nace ba. Wake magana can? In ka ga dama wannan duk jumla ce masu wannan tasilul hasil ne. Amma in ka ga dama kai tun da an rubuto shi a wani wuri haka kamar yadda aka yi cikin sallar gawa, to kana iyawa. Amma in ma ka kulle ka ce almu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati, ba ruwanka ko na raye ko sun mutu, duk da su ake. Tunda ana magana ne tun daga muminin farkon Annabi Adam har zuwa sadda duniyar za ta ƙare. Kaga ba ruwanka da alhaya, ko baka ce ko ka ce alhaya minhum wal amwat, ba ko ba, tunda dama an san ai almu'minina tunda daga lokacin Annabi Adam akwai matattu a ciki. To kuma waɗannan zuwa yau kuma akwai rayayyun a ciki, zuwa sadda duniyar za ta ƙare akwai rayayyun a ciki. Ko baka ce wannan ba, ba komai, dan shi ruwayan ma bata zo da wannan ba, har shi wal muslimina wal muslimatin a wata ruwaya ne ta zo, amma ba wancan alhaya min wal amwat din a ciki. Sai ruwaya mun yi sallah a wajen sallan gawa ana mana wannan, muna faɗin wannan. Amma dai mutum ya tsaya nan ma ya huta, saboda kada mu mai da kasuwancin ya zama da akwai wahala a ciki. So ake yi a koya mana abin da kowa zai iya faɗi. Ko tsofaffi da suke cewa baki ya lankwashe da kuka, kuma ƙarya ne, ba wata kuka da ta lankwasa baki, baki ya saba dai da tsiya. Saboda ai har yanzu wasan da ake gaya masa abin su cewa bakin su ya lankwashe bai iya faɗi, ai yana faɗin waƙa ko bai faɗin waƙa? Yana faɗin gulma ko bai faɗi? Yana faɗin har labaran duniya, labaran safe, labaran rana, gari ya waye. In baka gani ba ka zo ka ce yau wane ne ya ji rediyo ya gaya ma abin da aka ji a BBC ko aka ji abin nan, in ka ji wani tsohon da zai baka labari sai ka sha mamaki, ko baka bane? Kuma su ce ƙwaƙwalwa ba ta riƙewa, ƙarya ne, ƙwaƙwalwa na riƙewa, ƙin amfani ake da ƙwaƙwalwan. Tunda zaka ga tsoho mai jin rediyo, in ka tambaye ka ce yau me aka faɗi a labaran duniya, zai ce shugaban ƙasa, har ya faɗi sunan shi, ko ya ce ya tashi gobe ake sa ran zai tafi ƙasa kaza, ko kuma ya je ƙasa kaza ya dawo. Ya kai kwakwalwar shi ta riƙe wannan labarin na? To in kwakwalwar shi ba ta riƙe ba sai kasa riƙe komi ba. Ƙarya ne, kwakwalwar ce ake juyar da ita inda ba nan take ba. Ita kuma in ƙwaƙwalwa inda ta saba nan take zuwa. Ko kwamfutan nan da kake gani, idan ka saba lallatsa ta, kana lallatsa ta, in ka buɗo ta inda ka saba taɓa wannan shi za ta fara tutturo ma kusa kusa. Nan za ka, sai kai ka ce ba nan za ka ba, sannan to yanzu me kake so? Ta wani aboki na kawai wata rana lokacin abin nan kwamfuta ba ta yawa bai, sai kwamfuta kawai aka zo ya latsa latsa ya aka ce ita kwamfuta wai in kana so ka iya ka wahalar da ita, kai ta yi, kai ta yi, kai ta cakuɗa ta, kai ta cakuɗa ta. Duk da haka ba za ka iya ba in baka samu wanda ke ce ma shiga can ba, dan akwai abin da kake so a ranka baka san inda yake ba. Aka ce mai cakuɗa ta, ya cakuɗa ta, kawai can wani wuri ya taɓa wani wuri, ta ce, "What do you want?" Ya ce kai. Ya ƙara dangwara wani wuri, ta ce, "Nonsense." Ya ce inna lillahi, ta fara zagi. Aba sai neman mai gyara, ya ce to ko ya ce to wallahi kwamfutar zai ta fara zagi. Ya lakuta wani wuri, ya lakuta wuri, ta ce a ce ya shiga ko ina, ya ce gwalgwala ta, ya ce gwalgwala ta. Kai da ya je wani wuri ya fita ta nan, ya ta nan, ta ce, "What do you want?" Kawai ya dankwali wani wuri, sai ta ce, "Nonsense." Ta ce a a a a, a ba malam sai sallah zuba muka. Ya ce malam zo kwamfutar da ta fara zagi. Na ce bi ta ce zagi take, ta ce man nonsense. Kaga ko da ce ta lalle a nemo mai gyara ya cici mata ko tun da ta fara zagin mutane a cikin tana zagin masu mai gidan ma, to yan gidan fa suka zo. Ba wani abu da za a ce za ka iya shi da kanka, za ka dai yi ƙoƙari ka koyi wani abun, wani wurin kuma sai an nuna ma an ce bi ta nan, in ka bi ta nan ne sai kawai ka ga abun ya zama da sauƙi, a ƙara cewa bi ta can, shikenan sai ka ga ka je ka ga abu da sauƙi. Saboda haka dole mutum sai ya yi karatu, ilimi baya haka nan. In ko ba haka ba ka samu bauɗaɗɗe, kana iya samun wata hanyar ta bayan gida ka biyo, amma dai ka shigo gidan. Amma da ka bi ta gaba wataƙila sai ka ga har sai ka ci abinci ka sha ruwa. To nan ko sai dai a tunani ma duka tunda ta baya ka shigo, amma ka shigo ai. Ya fito. Saboda haka wannan dai yanzu abin da ake so kowa ya riƙe kenan, ya ce Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat. In ma ka tsaya nan ma ba ruwanka. In ka ɗauki wancan ka ce wal muslimina wal muslimati, ka ƙara. Domin abin da yasa ake kallon wannan, ba duk muminai musulmai ne, amma ba duk musulmai ne muminai ba, saboda martaba ce sai ta ɗaga. To ya zama kai ka haɗa ka ƙara ma kanka kasuwanci ne wannan kawai da shi. Ba dole musulmi, za a iya samun musulmai su suka fi yawa, ba muminai ba, saboda sai mutum ya musulunta, ya dage, yana ta aiki, yana ta aiki, sannan ya kai cikin martaban muminai. In ya ci gaba, ya kai ci gaba, ya kai martaban muhsinin. To wannan shine kololuwar ƙarshen matsayi. Amma mutum zai wannan. To kun ji, gashi can kuma ƙasa ya ce rawahu Tabarani wal Haythami, ai wannan ba, fi Majma'uz Zawahid, isnaduhu jayyid. In ma kana neman wani abu dai kaji juz'i na abun nan goshi nan 10. Wafaqahu al-Munawi fi Faid al-Qadir nashi. Ku ji ma ƙari, haddasta mu wannan, hadda ma visa aka baka in ma zaka je wurin. Wa hassanahu al-Albani fi Jami'i, fi Sahih al-Jami', raqam nashi shi kuma gashi nan. So da ka sai dai in ka ƙi. To Albani ya inga, kun ji dai ko da kan kuma. Wa hassanahu al-Albani, masu neman stamp ga stamp nan. To an buga stamp. To wannan dai shine. La'alla basaraka wa zihnaka yansarifu fi badi al-amri ila kalimati hasana. Wataƙila idonka ko kunnanka zai iya zama ya juya wajen farkon da aka ce maka, wajen farkon al'amarin da aka ce hasana. Fatastasgharu alhasanati allati sataktubuha min hadha ad-du'a, sai ka rena kyawawan ayyukan da zaka samu daga wannan dalilin wannan du'a'in. Walakin la tahjar dhihnaka wanzur bi ainin wasa' min dhalika. Yace kada ka takura kwakwalwarka, kada ka tare ta. Wanzur bi ainin awsa min dhalika, ka koma kai tunani da ido wanda yake yafi wannan, kai tunani sosai. Famin al-ma'lumi anna adad al-muslimin al-yawm fil alam, ya ce abu ne sananne adadin musulmi a yau a duniya ya tajawazu 1000 miliyon muslim, ya fi mutum, ya fi 1 biliyan ai. Walau iftaradna anna adad al-mu'minina minhum 1000 miliyon muwahhid, da za mu ce yau adadin muminai yau a duniya a ce biliyan 1 ne waɗanda suke kaɗaita Allah. Fa inna du'a'aka wastighfaruka wastighfaraka lahum, wannan addu'an da kai da istighfarin nan da kai masu, kafilun an yutiyaka Allahu bi adadihim hasanatin, zai tsaya ma ya isa a baka kyawawan ayyuka daidai adadin su. Kaddara 1 biliyan ne mutane, kuma sun wuce haka. Lau na'am.
Ka ce kuma da matattu da waɗanda ke zuwa.
Eh.
Ai suna a ba su karbuwa kenan.
Ba Allah kaɗai sai iyakarsu. Walau zalalta tuwala hayatika tusabbihu Allah lamastata'ta an tasila ila hadha ar-raqam min al-hasanati. Da za a ce a baka shekara 60 ko shekara 70 ko 80 ma, kai ɗauka ma 100, kai ta yi ma Allah da'a, kai ta mai wasu da'a wanda ba wannan a ciki, to ba ka iya samun adadin wannan ladan da yawan waɗannan mutanen. Laula anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam arshadana ila al-istighfar lil mu'minina wal mu'minat, ba dan annabi ya karantar da mu mai wannan istighfarin ga muminai maza da muminai mata ba, ai da ba za mu samu wannan lada ba. Linanala bi hadhihi al-ibara al-qasira, saboda mu samu da wannan ibara wadda take gajeren nan, aljami'a, wanda ta tattaro abubuwa ma lam nahlim bihi min hasanatin fi aqsari waqtin mumkin, wanda ba mu taɓa mafarkin za mu samu kyawawan ayyuka ba a cikin wannan ɗan gajeren lokacin nan, a ce haka zai yiwu ba, ba zai yiwu ba dan wannan ɗan lokaci, ba dan annabi ne ya gaya mana haka ba zai yiwu ba, fauka tasawwur, ba zai yiwu mutum ya suranta wannan ba. Shi yasa dole mu yawaita ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati da ya gaya mana, ya ce mana babu wani abu da zai zama alkhairi a gare ku a duniya da lahira face na nuna maku shi. Babu wani abu da zai zama sharri a gare ku a duniyan ku da lahirar ku face na nuna maku shi. Na jawo hankalin ku akai, an gaya mana, amma sai mu saki wannan ko mu koma mu ta damal damal wani wuri, mu ta neme neme wani wuri. Ya fito ko? Ba dan annabi ne ya faɗi wannan ba ma ba zai mayu ba. A arshadana ila al-istighfar lil mu'minin linanala ay bi hadhihi al-ibarati al-qasira al-jami'a ma lam nahlim ay bihi min hasanatin fi aqsari waqtin mumkin.
Fa kaifa law qulta hadha ad-du'a fil yawm akthara min marra? To yaya da za ka yi wannan addu'an a yini fiye da sau ɗaya? A so fiye da sau ɗaya ka zauna kawai ka ce Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, kaddara ma nan kai tsayuwarka, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, ka maimaita Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, kai so uku ma, kaddara ma kai so uku da safe, kai so uku da yamma. To kaddara fa musulmi a ce maka na duniyan nan a ce ma biliyan 1 ne, to ka samu lada biliyan 3 kenan da safe, da yamma kuma ka samu biliyan 3, biliyan 6. Yanzu ka gano abin da za ka yi ka riƙa samun wannan kuɗin, ya za a yi ka je wani wuri? Kullum da safe ka samu biliyan 3 kafin ka ce kwabo, biliyan 3 ta shigo daga asuba, kafin kai baccin safe biliyan 3 ta zo, da yamma bayan la'asar kawai daga la'asar ta yi kuma biliyan 3 ta shigo, biliyan 3 da yamma, biliyan 3 da abin nan ba. Ka san dai in ka ce wancan biliyan 3 da safe, daga safen kai ta kashewa zuwa ƙarfe 4, kana ganin za ka iya kashe su? Na'am, ka samu ka kashe su? Ko raba ma mutane kai kace su yi layi su yi ta ansa har sai la'asar ta yi ba gama rabo ba. In dai ba kowa za ka yi da hannunka ka ce to biliyan 3 nan ka ba kowa 100,000 100, ka ce ai layi, mutanen da suka yi ma wannan layin ka ce ka gama ba su biliyan 3 nan zuwa kafin ka gama ba su la'asar ta yi. Ta yi transfer akwai matsalar network da ba. Ta yi wai ko transfer za a riƙa yi kawai ta tura wa mutane a sunayensa, ta tura ba za a gama ba la'asar ta yi. Ai transfer yanzu ai matsala kenan ma. Wannan layi za su yi kawai su yi ta ansa 100,000 100. To ai kaga sai an ƙirga. Ko sai a ga tsauna wani wuri a ɗaura su ɗari ɗarin ai ta ba su. Ka ɗauko su yadda ka ɗauko banki kawai wani rafa ɗari ɗari, 100,000 100, amma na biliyan 3. Ka ce mutane su yi layi, layin maza daban, layin mata daban, ka fara raba masu tun da safe bayan an yi sallah asuba. Ka fara rabo ƙarfe 8 na safe, ka ce shine lokacin fara rabo. Kai ta rabo, ina tabbatar ma kafin ka gama raba kuɗin nan ƙarshen ta sai la'asar ta yi. Kai haba, in ba mutanen da suka taru ko? Na? Sai an yi sa. A je ka san kuɗi wala sani. Na? Ito, gajin ya gaji ya zo na wani wani ya ta ɗauka yana ba su ɗari ɗari, 100,000 100, ta ba kowa ya zo kawai da an kawo kan shi 100,000. Wannan ya zo mata 100,000, maza kowa ya ansa 100,000 100, a yi ta ansa zuwa yamma ka gani. To kuma sannan da yamma ka kama na dare. Na? Eh? Eh. Kai kada fa mu ta lissafin duna mu sha wuya. Eh? A'a. Ai ba ta ka a raba mutum da kaza ba, ta ne kawai a raba ɗari ɗari za ka yi lokacin da za ka ɗauka kana ta yi muke aiki, muke faɗi. Mutum 30,000 kenan za a raba mawa? To kaji. Kafo bi gardama ka abin da babu. Kai ka kuda ka babba da karatu mu haka da. Eh? Ban ji ba. To yau wa mu tafi da kada mu ta lissafin ma duna mu mu zo mu rasa abin.
Abin da ya bani sha'awa da hadisin. A tashi ranar alkiyama duk musulman duniya kai musu addu'a, Allah ko zai baka ladan wannan musulman a ranar alkiyama. Ko ba abin da Allah zai koya a ranar alkiyama.
Sosai. Za ga su yi murna ba, su ce kai ne mai masu addu'an nan. Sannan kuma yanzu idan aka yi karatun in aka gane sosai kuma babban ƙarin shine kai kuma da kai yanzu to kai ka tsaya tun da ka mutu kuma ka bar wasu da suka ji su kuma suna ta yi kana ciki kai kuma. Eh su sosai. To ai an maimaito yau gashi nan. To amma baka ga yanzu da aka ce an yi din ma yanzu kaga an ce an yi wajen wata 6 ko da aka ce abin nan ba. To ɗazu da na tambaya kuma na ce yau mutum nawa ne suka yi, mutum nawa ka ji sun ansa? Eh to kai ai na ji kana ciki kai, banda kai din daga nan da aka yi bangon nan har ƙarshe wa ka ji ya ce yayi? Kana yi wani lokaci to kaji. To yanzu to bari da ka ce kana yi wani lokaci, bari in tambaye ka dan na san ka da faɗin gaskiya. Yanzu ba ta kai kana yi wani lokaci ba? Yanzu da ka san cewa kullum in an yi wannan 1 billion din naira ce za a samu, za ka tsallake wata rana ba ka yi ba? To kaji, to shine matsalan kawai.
Kuma ya faɗi gaskiya. Yanzu ya faɗi abin, wani ya ce wannan karatun an yi shi tun wata 6 ma da suka wuce nan, amma na tambaye ku na ce to na yanzu duk kowa yau ya yi? To sai shi mai faɗin ne ya yi, da wasu kuma wanda watakila suna can cikin mata su ba sa magana da kuma wasu, amma su ma da sun yi haka ai da sun ɗaga hannu, ba a samu ko ɗaya ba. Ko akwai? Kaji ko shuru? To babu. To daga nan shi ma ɗin da aka yi magana aka ce to nan ɗin fa duka yanzu yau kowa ya yi so uku ukun, ka yi da safe so uku, ka yi so uku da yamma. To ba a samu ba sai dai shi mai magana. Ko akwai ni ne muka kuskure? To ga ƙarin ɗaya can, to biyu, uku, eh. To yanzu da kuka ji za a raba kuɗin ne kuke ɗaga hannu? To kaji ya zama kuɗi, to kaji ya zama kuɗi, ba da zai zaka tambaya ba ku ce i ba. Eh eh, ba ruwanka da wannan. A'a, ba ruwanka da wannan. Amma kuma maganan kaɗin tana da kyau. Amma lokacin da ake karantar da mutane, in aka tambaya aka ce wa yayi kaza, mutum ya ce shi yayi, ba riya bane wannan, ba matsala akan wannan, saboda ana so wasu su riƙa koya. Yanzu nan wannan tambayan da kaji an ce wa yayi, mutane suka ga da yawa ba su yi ba, wani ta zama mai wata allura, gobe sai yayi. In ya tuno da wannan maganan jefa an tambaya wa yayi, gaskiya yana cikin wanda ba su yi ba, bari ya ƙoƙari yayi. Shi yasa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce yana tafaqqud na sahabbansa. Tafaqqud ɗin nan, in bai ga mutum bai tambaya, sannan tafaqqud wajen ayyukan su ya tambaye su. Kaga wata rana ana zaune sai ya ce wa ya tashi yau yana azumi? Sayyidina Abubakar ya ce shine, na san ka san wannan. Ya ƙara cewa wa ya gaida marar lafiya? Sayyidina Abubakar ya ce shine. Sannan wane ne ya duba ya je jana'iza? Ya ce shi ne. Ko bayan ce azumi, wajen abu huɗu aka faɗi. Wane me sadaka, wane ne yau ya sadaka da abun nan, abu huɗu ya ce shi ne. Ya ce waɗannan abun ba za su haɗu ga kowa ba a ce ya yi su a rana sai ɗan aljanna. Amma kaga sai na Abubakar ɗin ya faɗi da aka tambaya. So ba matsala ba ne wannan. Za ku gani cikin wancan littafin da muka karanta a Tarbiyya ala manhaj ahli sunna wal jama'a, suka ce idan ana zaune aka tambayi mutane cewa su faɗi irin wannan da sigar tarbiyya, ai lokacin da ba tambaye su ba su faɗi ba. Amma yanzu da aka tambaya ala sigar tarbiyya dan a nuna ma wasu yadda abin yake, su gane cewa lalle fa wasu na wasu aikace aikace su da ba sa yi, na haka sai su ga wannan alaman ashe suna wata asara, ga wasu ayyuka wanda wasu suna iya yi kuma har suna yi, shi kuma mutum bai ciki bai ciki, sai ya dage daga nan ya fara yi, ya ƙoƙari. Wannan yana da kyau. Saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Yanzu misali da aka kawo aka yi magana Abdullahi dan Umar, an yi magana ne aka ce ya yi mafarki ko an kama shi an ja shi za a kai wuta, wasu mala'iku sun riƙe shi. Bayan nan wani mala'ika ya zo tare ya ce Abdullahi dan Umar ne, Abdullahi dan Umar ne. Aka ƙyale shi, ya yi gumi ya sha wahala. Da ya tashi mafarkin ne ya tada mai hankali, sai kawai sai aka ce daga nan sai ya nufi gidan yar uwarsa Hafsa, ya je tambaya cewa gashi ya yi mafarki jiya, ga abin da ya gani cikin mafarki. Ita ma fassara ta gagare ta ce a bari sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Amma da ya zo ta gaya mai sai ya ce Abdullahi da Umar mutumin kirki ne, to ina ma kuma da yana qiyamul laili ya abin nan ba. Sai aka ce daga nan bai ƙara barin qiyamul laili ba har rayuwar shi ta ƙare. Ina aka samu wannan labarin? Ba dole shi ma za a ji wani abu daga wurin shi bacci ba zai tun daga nan ya bai daina ba, kuma aka yi ta lura har aka ga har ya mutu bai daina ba. Saboda haka akwai abin da niyyar din innamal a'malu bin niyyat. Dama ayyuka an ce suna da sharuɗa guda uku waɗanda kansu muke so ake so mu lura da su, duk da ba wannan karatun ba ne, amma dai ya ce ayyukan nan guda uku, maratib uku za mu kalla a ayyuka. Na farko a farkon aikin shine mutum ya tsaya ya kalli ikhlasi saboda wa zai yi. Na biyu a tsakiyar aikin shi kuma mutum ya tsaya ya kalla da abun nan ɗinsa cewa yana yin sa akan yadda aka tsara da abun nan ɗinsa baya. Na ƙarshe sai kuma mataki na ƙarshe shi kuma a mataki na cewa an gama aikin, kada kuma mutum ya zo ya bi shi da abun nan ba. To wannan kaga mataki uku ne kenan. So da haka waɗannan an yi babu ba matsala. Ya fito? Ina ne mu tafi? Saboda haka wannan aka ce an abun nan ɗinsu ko a wannan aljami'a. Fa kaifa law qulta hadha ad-du'a fi al-yawm akthara min marratin wahida, ay min marra, aw ja'altahu ma'a kulli du'a, ma'a kulli du'a'in laka. Ta yaya za a ce idan da za a ce kullum ka maimaita wannan addu'an fiye da sau ɗaya, ko kuma ka sanya shi a cikin addu'arka, kowace addu'a za ka yi ma kanka sai ka yi.
Ka ce Allahumma gfirli waghfir lil mu'minina wal mu'minati. Ai kaga abin da ake tunani ga mutumin da ke da hankali, to fa yakan yi ma kansa addu'a a rana fiye da inda ma za a ƙirga. Ko? Wani daga cikin magabata cewa yayi, yanzu nan da za mu tambayi kanmu nan, mu tambayi kanmu banda wanda suke waje, sai dai wanda suke ji. Kowa nan a tambaye, wai wane lokaci ne kake da shi a wuni ko a rana gaba ɗaya wuni, ko a sati, ko a wata, ko a shekara, wanda kawai za ka samu wani wuri ka zauna, ka keɓe kanka ka zauna, ba abin da ya zaunar da kai wurin sai dan ka roƙi Allah ko ka tuba ko ka nemi bukatun kai. Wani lokaci kake da shi? Kowa wace ce ranar shi? Malam Sani? Me yasa ba kai nace ba kai yanzu ba da kai nike ba kai kadai, amma da na faro da kai ne kace kai baka da shi. To kaji, a wani lokaci ne kake da shi a rana kwata-kwata wanda ka zauna wani wuri ba abin da ya zaunar da kai sai dan ka roki Allah bukatunka na duniya da na lahira, kuma ka nemi gafararsa akan cewa kai ba daidai ba? A rana yaushe kake da shi, ko a sati wace rana ce, ko a wata wace rana ce, ko a shekara wace rana ce? Mazanmu da matanmu ne tambayan, kowa ya ba kanshi amsa, kowa ya ba kanshi amsa. To in dai ko ba haka babu wannan, to muna cikin muntahal musiba, muntahal hamaka, muntahal khatar. Kowa kanshi ya sani. To saboda haka sai mutum ya tambayi kanshi, kowa ya je ya ba kanshi amsa. A wanne lokaci ne kake da shi, ko da minti 5 ne, wanda ka zauna wurin ba abin da ya zaunar da kai sai kawai ka zauna ne kawai yanzu ka roƙi Allah tabaraka wa ta'ala, ka nemi gafararsa, ka cire minti 5 ɗin nan kawai abin da kake du'a'i, istighfari, kana roƙa ma kanka, kana roƙa ma mahaifanka, kana roƙa ma zuriyarka, kana roƙa ma ƙasarka da kanta, kai karan kanka da ƙasarka da kuma sauran mumini. A wane lokaci ne kake da shi a sati ko a rana ko a sati ko a wata ko a shekara? Na?
Kamar yanzu lokacin sallah ɗin nan na lokacin rawatib zai riƙa shigowa ne da wuri saboda ya gabatar da waɗannan abubuwan don ya samu sossoka waɗannan addu'o'in.
Yana da lokacin kenan. To amma auna ka gani, in ka kalli cewa yayi, to idan mutum yanzu kamar sanda ya ce sai shi ya ɗauki lokacin shi, ya ce to lokacin da zai riƙa yin wannan shine lokacin da za a yi sallolin nan guda biyar, zai shigo masallaci da wuri misali kafin kowa ya zo, ya yi nafila, sannan kuma ya waɗannan addu'o'in nashi. To ni kuma bari in ƙara ɗaya ma, ko kuma ya ce to bari ya bari bayan ma an yi sallar farillan ne shi zai zauna, kowa ya tafi ya bar shi nan, shi kuma abin da ya zaunar da shi ya waɗannan ayyukan. Tunda an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam lokutan da aka fi karɓar du'a'i, ya ce lokacin thuluthul akhir na dare da kuma lokacin bayan salatul maktuba, ko bayan salloli na farillai. To mutane nawa ne kake ganin suna yin haka? Shi ne tambayar ta biyu. Mutane nawa ne yanzu kake ganin su in an zo sallah suna zuwa da wuri? In dai kafin liman ya shigo masallacin ne, lissafa ka ga mutum nawa ne ka gani cikin masallacin. Ka san fa wani lokaci har akan fara tada iƙama kai ka zo kuma ka samu sahun gaba, ko? Ko ba a samun haka? So ba a samu, kai zo kawai kai sa'a ka samu sahun gaba, kuma an riga an tada iƙama. Me yasa ka samu sahun gaba? To, amma a nan ran nan muka karanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yi addu'a ya ce Allah ka gafarta ma mutanen sahun farko, ko Allah ka gafarta ma waɗanda suke sahun farko. Sahabbai suka ce da na biyu dai manzon Allah ya ce Allah dai ka gafarta ma sahun farko. Sannan daga nan sai ya ce to da sahu na biyu. Kaji an faɗi na uku, na huɗu fa, na ƙarshe kusa da mata fa. Na? Yau mara zari ya ce ai bai da kyau ba shi wannan. To, na?
Akwai masallacin yake za ga sahun gaban bai cika ba, sai a ce ku shigo, sai ga a kai shi ka shi wannan tura wannan, sai daga baya sai a jawo yara ko su shiga.
Eh to rashin sanin abin da ke nan ne, ko kuma suna jin tsoro, wataƙila masallacin na da ƙa'ida, mutane ba su so su shigo saboda kada a yi mutum abin nan ba. Ka san kowane wuri da irin tsarin su.
Ba wajen ba ne ba.
To, eh dai. To, su shigo a karantar da su. Ku tashi ku yi musu nasiha mutane a cikin masallacin, ku gaya musu dai ba daidai ba ne haka.
Kuma a nuna masu falalan sahun gaban, tunda an yi maganan da ma mutane sun san falalar shi da kiran sallah da sahun farko, da sai an yi ƙuri'a. Na ga wani can. Wa alaikum salam.
Malam, akwai lokaci wanda ya fi kowanne tsada, wanda kuma da yawan mutane suna da wannan lokacin, shi ne lokacin bayan sallah asubahi. Wannan lokacin babu hidimar komai akan kowa.
Kai dai baka da ita. Ba za su yarda da wannan magana taka ba ne, shi yasa na gyara masu ce ba su da hidiman komi. Wani shi yanzu ba ya ma kasan ya san ya aka ya zo sallah asuba. Haka ne, mutane ba su da hidiman komi a jiki misali.
Bayan sallah asuba da yawan mutane an tashi babu komai a kanka.
Kai. To kai dai ka yi sa'a tunda kai haka kake. To amma wannan ai har shi kan shi ma mun yi magana da shi nan baya, wataƙila ranar baka nan ne. Amma kan wannan zaman masallacin bayan sallah asuba mun yi magana kan shi, an maimaita, amma yanzu ana rigima da mutane ma. Wani ka tashi kai mai wannan maganan ma yanzu a masallacin su, kana maganan ma zai tashi ya fita ma yanzu din ma tukun da kake yi ka ji ba za a ma ji ba tukun. Eh? To alhamdulillah. Mi kace Malam Sani?
Yace game da sahu na masallaci. Kun gaya mana kuma malamai kun ce sahu mai alheri shi da sahun gaba. Sahu mai shiri shi ne na kusa da mata. Haka ne ko ba haka ne?
Haka ne.
Don haka wanda sahun gaba, sahun mata, ga ga mata ne ai, aka je an kira shi.
Eh?
Mai shirin sahun gaba da mata.
Haka yake. Haka ne. Ina dalili kam? Ta. Yau dai Malam Sani saura kaɗan ma kai mai microphone ma shi ma ya ci gaba da aiki kawai. Ta. To, wala kun ji dai irin waɗannan. Muna bin abun ne a hankali, ya kamata mu fahimci irin waɗannan abubuwan. Kaga kamar yanzu maganar da malam ya yi cewa, to yanzu wanda ya ware misali ya ce gabanin azahar ne zai riƙa shiga da wuri, ko bayan azahar ɗin an yi sallar ne zai tsaya shi a masallaci, ko waɗannan salloli ba azahar nake nufi ba, sallolin rawatib, ya ce su waɗannan sallolin da na wannan na farillai da ake yi, sai mutum ya ce to shi yanzu bari ya ware wannan lokacin da zai riƙa zama ya je da wuri kafin ma komai ya zo, ya yi nafilar shi, ya zauna ya yi wannan askar ɗin, ya istighfar, ya yi addu'a. Ai kaga yana da lokacin kenan. Da za a tambayi lokacin shi ba sai ce kafin a yi sallah ba yake shiga masallaci, ko kuma aka tambaye aka ce wani lokaci ne, ba sai ce bayan kowace sallah shi yakan zauna ya daɗe ya yi addu'a shi, addu'o'in shi. Kaga ai yana da lokaci kenan. To amma in ka kalli mafi yawancin aksariyan mutane, shin suna zuwa da wurin? Ko in an yi sallan suna tsayawa su da wuri? Duk masallacin da ka je kai sallah yanzu, a dai cikin yadda na sani na unguwanninmu, in ka je minti 20 ko minti 15 kafin lokacin sallan, wanda za ka tara cikin masallacin na yan kaɗan ne. Wani masallaci, to kaji ma, kuma haka ɗin ne. Wani masallacin in saura kwata ne ma ko buɗe shi bai ba. Shi da ladan ɗin da liman ɗin kowa yana cikin shugul. Sannan kuma idan kai aka jira sallan, aka gama sallan kuma, ita kuma in ka ba da minti 15 zuwa minti 20 ba kowa a cikin masallacin. Wani musamman sallah asuba. To wani wurin ko sallan magariba ma ko sallan ba a karatu aya ciki da a bayan magariba. Kowa an yi magariban zai fita ne tafiya shi gida, ko ya fita wasu su zauna bakin masallacin su ta shan rake, wasu na cin gyaɗa suna labarin su. In an zo lokaci yayi kuma a ƙara kira su ƙara dawowa, wanda zai sake alwala ya sake ya dawo su shiga. Ana yin sallar isha'in nan kuma su yi waje su ce za su tafi su ci tuwo, su je su ci tuwo kuma su dawo dandalin hira su zazzauna. Dan ai lokacin ba sannan suke kwanciya ba. To in ka auna mafi aksarin mutane ai akan haka suke. To kuma sallan masu mutane nawa ne ke sallan duha in hantsi yayi? Su ce to shikenan tunda yanzu ba mu yi ba can wancan lokacin, bari mu bari yanzu hantsi yayi, mutum ya sallar shi raka'a biyu, bayan ya zauna na ya yi sallar raka'a biyu, a ce zai zauna na ya minti 5 kuma yana roƙon Allah, yana addu'a, yana roƙon Allah ya gafarta masa. Har hadisi nan muka karanta a cikin Wabilus Sayyib, a cikin abin nan, na a cikin wannan Jala'ul Afham ne, aka ce idan mutum ya yi sallah hantsi raka'a biyu, in ji Umar dan Khattabi radiyallahu anhu, ya ce ya sallah bayan hantsi raka'a biyu, sannan ya ce Allahumma asbahtu abdaka ala ahadika wa wa'adika, khalaqtani wa lam aku shay'a, sannan faghfir li dhunubi fa inni qad arhaqatni dhunubi wa ahatatni, faghfir li ya faghfirha ya rahma ya arhamar rahimin. Aka ce in kai wannan, Baka tashi daga wurin nan face an gafarta ma zunuban nan gaba ɗaya. Ta ba mutum nawa ne yayi sallan duhan nan? Wasu ma gani suke ta tsofaffi ce, wasu gani suke ta wanda bai da aikin yi ne. Idan wani ka tashi ka ce mai yanzu hantsi yayi, kuna aiki a wani wuri ko a ma'aikata, ka ce mai zo mu je mu dan taɓa ruwa daga nan mu yi alwala mu yi sallah raka'a biyu ta hantsi a masallaci, ya ce ta lalle baka da abin yi. Shi na da abin yi, amma lokacin da fitsarin ya matsa shi ko yana abin yin ba aje abin yin yake ba. Kaga darurar shi ta ɗan adam ba ta fi masa darura ta abin nan ba. Ba zai yi ba abin nan ba ne. Dole sai mun riƙa lura da abubuwan nan, mu gane fa abin nan fa. Kuma duk fa abin da za ka yi a duniyan nan, kowane iri ne, komin girmansa, in dai ba bauta Allah ba ce, to wannan abun wasila ne, an baka ne ka yi don ka samu, in mai amfani ne na halal ne, don ka ji daɗin bauta Allah nan. Domin bauta Allah nan ita ce asali. Wani abu duk da ya taho na wani abu to reshe ne, ba ita ce asali ba, reshe ne kawai. Na cewa to yanzu dalilin wannan kawai don ka samu daman bautan ne. Ya fito? Bari mu tafi kada mu kwana nan. Ya fito? Saboda haka shine nan aka ce, saboda haka in kai wannan kai abun nan ne na inda ba nan sa inda niki ma. Saboda haka kai wannan kai waita du'a'i ko wa kam tatawaqqa an tazdada hasanatuka. So kai nawa kake tsammanin kyawawan ayyukansa za su kyawawan ayyukanka za su karu law asharakta amwatal mu'minina fi du'a'i. To kaji taka, idan ka hada wanda suke hadda matattu daga cikin muminai, ina wanda ya tambaye ni ya ce ka ce al ahya minhum wal amwat, ka ce haka ko? To sai ka ƙara da wannan, kaji taka karatun ya fito barista. Sai ka ce da ka zo ka ce Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati, sai ka hada ka ce al ahya'i minhum wal amwat kamar naka. Yaya in ka ƙara wannan? To in ka ƙara wannan abu ya ƙara ƙaruwa kenan. Fa atawaqqau an takuna ko yanzu nan sai in ai sai in ga miliyoniran sai ko sai zama sun ƙaru kenan, miliyonera miliyonira abun nan kenan insha Allahu. Laysa min riyalati aw dolarati wa innama min alhasanati zaka samu. Saboda haka sai ya samu abu ya ƙara yawa kenan. Inna hadha alhadith yutina darsan kathiratan, wannan hadisi yana ba mu darasi masu yawa, amma wa ahammuha durusan, yana ba mu darussa da yawa kathiratan, wa ahammuha muhimmai daga ciki na ɗaya, umqu rabitatil ukhuwatil imaniyya bainal muslimina, zurfin inda ake so a kulla alaka ta yan uwantaka tsakanin musulmai. Tunda aka ce kai masu adda su su ma yanubu ba'duna ba'dan, wannan su yi wannan, wannan su yi wannan, kuma za a samu wannan babban sakamako. Wannan yana nuna alaka ta yan uwantaka ta musulunci babba ce. Fal islamu yahuthu kullal muslimina an yad'u ba'dahum li ba'dhum li ba'dhin fi zahril ghaibi. Musulunci yana kwadaitar da musulmai gaba ɗayansu an yad'u wa ba'dhum ay li ba'dhin, sashe riƙe masashe addu'a fi zahril ghaibi, a lokacin da mutum baya gabanka a can wani wuri. Al'amru alladhi qad la najiduhu fi dinin akhar, wanda wannan abun ba ma samun shi a wani addini in ba musulunci ba. Musulunci kada ya zo da wannan babbar garabasa. Wa matastash'ara al-muslimu dhalika, kuma duk lokacin da musulmi ya ji wannan, zalat al-ahqad allati yathiruha ash-shaytan, sai gaba da kiyayya wadda shaidan ke tadowa a cikin zukata sai ta tafi, domin kana tunanin wannan neman addu'a, wannan neman addu'a, wanda kake yake fatan ma alkhairi, kai ka neme shi da mugun nufi. Fi nufusi baina awinatin wa ukhra, bayan wani lokaci zuwa wani lokaci. Kaifa yaqilu an yahqida almuslimu ala akhihi, domin ya ma zai yiwu a ce ƙwaƙwalwa ta yadda hankali ya karɓi cewa musulmi ya riƙa jin haushin dan uwansa ko yana jin haushin sa, wa huwa yastaghfiru lahu fi zahril ghaibi, bayan kuma yana masa addu'a a ɓoye bai sani ba shi, kaga bai dace ba. Innal ladhi yahtajizu addu'a li nafsihi wa la yadhkuru illa dhatahu, wanda ko yake tattara addu'arsa akan shi kawai bai ambaton kowa sai kan shi, wa yatanasa ikhwanahu almuslimin, ya manta da ƴan uwansa musulmi, wannan insanun anani, mutum ne mai selfish interest, dan shi abun nan greedy ne shi, saboda haka shi kanshi kawai ya sani, saboda haka ay anani. Qad harrama nafsahu min kathirin min alkhairi, amma fa yayi makansa mugunta ne, mugunta ce ta dawo kai shi.
Domin ya hana ma kanshi alkhairi da yawa na kin sa sauran yan uwan da yayi. Kuma abun nan ba ca akai wanda za a baka za a ce ku raba ba yanzu. In ka addu'a ka roki alkhairi ga kanka, ka sama muminai, ka roƙa masu alkhairi, ba ca akai wanda za a baka ne za a raba masu ba, kowa nashi za a bashi. To me matsalarka? Ya fito ko? Na biyu, man da'a li akhihi bi zahril ghaibi, wanda diye ma dan uwansa addu'a a ɓoye, damina al ijaba min Allah ta'ala bi idnillah, wato ya sakankance kawai za a karɓa. In dai kai wannan addu'an kai ma dan uwanka a ɓoye, to wannan abu za a karɓa bi idnillah ta'ala. Lima rawahu Sufwan radiyallahu an, saboda abin da Sufwan ya ruwaito, qala ai qadimtu Sham, ya ce na zo Sham, fa ataitu Abu Darda fi manzilihi, sai na zo gidan Abu Darda a gidansa, falam ajidhu wa wajadtu Ummu Darda, sai na samu Ummu Darda, shi ban same shi ba. Fa qalat aturidu al-hajj al-an, tace kana so ka je aikin haji ne wannan shekaran zaka? Fa qultu na'am, nace i. Qalat faɗu Allah lana bi khairin, ya ce to ka je, in ka je kai mana roƙa mana alkhairi, ka roki Allah ya ba mu alkhairi. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa da'watul mar'il muslim li akhihi bi zahril ghaibi mustajaba, addu'an da musulmi yake ma dan uwansa ba a gaban shi ba, bai sani ba shi, kai kana roƙa masa Allah, wannan addu'an karɓaɓɓa ce. Aka ce wannan inda rasihi malakun muwakkalun, aka ce kuma za a sanya wani mala'ika daidai kan shi mai addu'a. Kullama da'a li akhihi bi khairin, duk lokacin da ya ma dan uwansa addu'a da alkhairi, to qala lahu al malak al muwakkal, sai shi wannan mala'ikan wanda aka wakilta sai ya ce amin walaka bi mathalin, kai ma irin wannan, irin wannan Allah ya karɓi addu'a ka, kai ma Allah ya baka irin wannan abin da ka nema ma dan uwanka. Fariyun bika akhil muslimi, dan haka ya dace kai dan uwa musulmi, ke ma yar uwa musulma, an tashtarika ikhwanaka almuslimina fi du'aika, ka riƙa hada yan uwanka musulmi cikin addu'a ka. Duk addu'an da mutum zai yi ya riƙa sa yan uwansa musulmi a ciki. Litaksiba min thamarati dhalika shay'an kathira, saboda ta dalilin wannan ka girbi sakamako mai yawa. In kai wannan zaka samu amfani amfani mai yawa. In kunta kayyisan fatinan, in dai mutum yana da wayo kuma yana da ƙwaƙwalwa, in dai kai mai wayo ne ko ke mai wayo ce kuma kina da ƙwaƙwalwa, wa aratta an tustajaba da'awatuka, kuma sannan kana so a anshi addu'anka, fala tad'u li nafsika fa hasb, kada ka riƙe makanka addu'a kai kadai kawai ka tsaya nan, kai zama kanka kawai ka kemawa. Wa inna ma wajjih hadha du'a, ka juyar da wannan addu'an taka in za ka yi li ahadi asdiqaika, ga ɗaya daga cikin abokanka, ka tuno da wani abokinka, wad'u lahu fi zahril ghaibi, ka yi ma abokinka nan addu'a inda bai gani bai sani ba, kai yu'ammina ahadu mala'ikatullahi alaihi, saboda ɗaya daga cikin mala'ikun Allah shi kuma ya riƙa cewa amin in kana addu'an. Fala'alla da'awataka tustajabu wa tafuza bi khairai dunya wal akhirah, da dalilin wannan ko addu'an ka za ta karbu, sai kai kuma ka rabauta da alkhairin duniya da na lahira da dalilin wannan addu'an. Ai kaga wannan babban garabasa ce. Ya fito. Rawat Ummu Darda radiyallahu anha, ita wannan Ummu Darda din ta ruwaito hadisi radiyallahu anha, ta ce qalat kana li Abi Darda 360 khalilin fillah. Abu Darda yana da abokai da yawa, yana da abokai ɗaya bayan ɗaya har wajen 300 yake da su da 60 abokan shi ne 360 wanda suke abota da shi saboda Allah kawai. Ya da'u lahum fi sala, amma in ya zo sallah sai ya yi masa addu'a ɗaya bayan ɗaya, ce Allah Allahumma ghfir li fulan, Allahumma ghfir li wa Allahumma ghfir li fulan, yayi ta bin su har sai ya gama har 360 ɗin nan sai ya kira sunan kowa. Kaji malam Sani, kaga wannan aikin yanzu ya zauna yaushe zai tashi daga wurin sallan? Ka san dai in yayi azhar kenan ya zauna ya ta yi kafin ta nan ƙarshen ta, kafin ya gama lasar ta matso. To haka yake yi. Fa qultu lahu fi dhalika, sai dai masa magana na ce kai yanzu ka zauna a sallah a ce yanzu sai ka tuno abokanka har guda 300, to mu kana ma iya haddace 360 abokan, ka iya karanta sunan su ba su cikin waya, kawai ka tuno ka ce wane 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 wane, haka kai 360 kana jero abokanka sunan su. Kai, To kuma shi wanda ya zauna ya ga lissafin fa, ita da ta gano 300, sai da ta ƙirga 360 ɗin, tana ta ji yana kiran wane da wane ba. Ya ka gani malam, kai dai mu ta tahiya kawai. Fa qultu lahu fi dhalika, sai dai masa magana. Fa qala innahu laysa rajulun yaɗu li akhihi fil ghaibi, tace ya ce dalili babu wani mutum da zai ma ɗan uwansa addu'a a inda yake shi bayanan, illa wakkala Allahu bihi malakaini yaqulani, face sai Allah ya sanya mala'iku guda biyu a wajen wannan addu'an, a wurin mutumin da ke addu'a, suna cewa walaka bi mathal, kai ma Allah ya baka irin wannan. Fala arghabu an tad'u walil mala'ika, to ba zan yi kwaɗayi mala'iku su riƙe min addu'a ba, ne mala'iku za su riƙa ce min walaka. Wannan yana nan cikin wani littafi da ake ce mashi Nuzhatul Fudala Tahzibu Siyar Alamin Nubala. Kwanaki ba na fito da shi ko? Na'am, wannan kenan. Ina ne? Warawat aidan, ita dai Ummu Darda ɗin ta ruwaito radiyallahu anha annaha qalat bata Abu Darda al-laila yusalli. Wata rana Abu Darda ya kwana da daddare kawai yana ta sallah, ba wani abin da yayi ranan, sallah kawai ke ta da daddare. Faja'ala ya baki, na ji yana ta kuka, yana ta kuka, wa yaqulu Allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi, ya Allah ka yi man, ka kyautata halittata, ka kyautata halaye na. Haka yana ta maimaitawa. Wannan fa ita kusance ce abin da aka ce mu faɗi a madubi ma muka kalli madubi. Madubin nan yanzu kai, Allah ya kyauta. Mutane nawa ne yanzu suke, wani ma ya ce to shi rabon shi ma da kallon madubin ma yaushe, a yanzu ma mutum shi ne madubin ko ta. To wanda ke kallon madubin fa, ka sa kaya ka kalli madubi, ko kin sa kaya kin kalli madubi, me kike cewa da kika kalli madubi kika kanki a ciki? Ta saboda haka mata su suka fi kowa kallon madubi, don ina jin ba wata ranar da za a tashi dai mace bata kalli madubi ba. So ɗaya ma in ta kalla ba ta kalla da yawa ba kenan, in dai so ɗaya kawai ta kalla, ko ta wayar ta ne ko ta madubi. Wato abinda ma suke yawo da shi a jika, madubin a jikarsu akwai ɗan ƙarami irin na jikin fankeken nan wanda suke kallo. To dan suke yawo da shi. Da wani ba ya san fankeken. Idan ka san fankeke, me fankeke? Eh, ba sani ba. To amma kai baka da laifi ba, ai ba akwai mata a gida? Ina kada ito da to ne ko? Eh, akwai mata a gida? Akwai niyya? To Allah ƙarfafa niyya. Ba shi ke akwai niyya. Nuha su haɗa kuɗi zo su ceci ɗan uwansu. Hadda na mai nasu jiyo ga wani bali mai nan ba mata ba, bai san fankeke ba. Ku zo ku haɗo mai lefe daga can, kwaso da fankeke, ku ce ga fankeke, sai kuma mata. Inda ba mata. Ka gaskiya ina jin tausan ka inda. A samu nufawan can daga Mina su haɗo kuɗi, ga ɗan uwansu nan, ku zo ku kwaci ɗan uwanku. To da kai yaƙin Badar ba kowa zuwa ya fashi ɗan uwan shi ba. Ku zo ku fashi, ku fashi. Kaga ko wani jan wuyan inda, bari bari in Allah kai mu ran Ladi ya tuna wannan wurin, na san shi ya san ni. Yau bai zuwa yau, sai ran Ladi yake zuwa, jan wuya ne shi. Zan zo in ce ga wani ɗan uwan shi da zai mutu ba mata. Ya zauriya zuwa fanshe uwan shi, a yi tata shajara. Mu tata shajara mu fanshi inda. Kun ga Isau ya tsallake, yanzu ba ku gan shi baya nan ba ma. Sai za a da sai ya tsallako. Isau ya tsallaka, ina Isau ya ce, kai, wannan abu ai ba a iya suranta shi. Fauka aure, kai ina. Aure baya surantuwa. A ga Isau ya tsallake. Baya da wuri, sai ji ba za a da ga ya tsallako ko daga sama ko daga ƙasa, ho. Ga shi nan. Izo saura inda. Nuha su taru su yi wa inda lefe. To, za su tsallaka kawai. A to. To, ida fankeke, kaga an gaya ma fankeke ba, an baka wahala ba za ka gane ba. To. To, saboda haka dai abin da muke so a ce ne, aka kalli madubi sai mutum ya ce, Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi, ko Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi. Ya Allah, ka kyautata ɗabi'una kamar yadda kai man wannan halitta mai kyau. Dan ba wanda zai kalli madubi sai fa ya burge, sai ya ga ya burge shi ma ya kalli madubi.
Kai ne in ka ga wani watakila kake ganin wani wuri bai burge ka ba, amma kowa in yayi kwalliya shi ya kalli madubi zai ga da kyau. To kuma mutum ya tsaya iya nan, shine ar-rida. Mutum ya gamsu da Allah tabaraka wa ta'ala. Kada mutum ya kallon madubi yana cewa me yasa ba a yi shi irin wane ba, ina ma da irin wane, ko har mace ta ce ina ma da namiji aka yi ta, ko shi namiji ya ce, shi ma namiji yakan ce ina ma da mace aka yi shi kau. Kai. To amma ba na ga wani shi ya je an maida shi mace ma da yake waukaci da shi ya ja sa na akwai wanda na ga an je an yi mai operation an maida shi mace. Ya yi kwalliya ya sa leshi yana ta karkaɗe karkaɗe, wai shi wai mace ko ha an gayyace ta, ha an zo wani buki an gayyato ta, an gayyato shi dai katon banza mala ya ji sun bumbun, wai an maida shi mace kawai. Wani katsare katsare ki ya sa wani leshi ya daura, wai mace ce, wai ya zama mace. Kai ne mai sa ka zama mace? To a ina? Eh, yanzu ka zo ne? Ina littafin ka? Ɗago shi gani. Aisha, shi yasa baka gane ba, baka da littafi. Ai an gama shi ne ma kan babin karatun fa, kuma baka gane shi ba. Wa alaikum salam.
Cikin littafin na tambihi mutum awwa.
Eh.
La ilaha illallah. Ai magana cewa idan mutum yana so ya yi sadaka bai da abin sadaka.
Eh.
Ya yi ma Annabi salati.
Eh, sallallahu alaihi wasallam.
Salli ala Muhammad abduka wa rasuluhu wa salli ala al-mu'minina wal mu'minat.
Eh.
Muslimina wal muslimat.
Eh. Eh, o mutum ya ce haka nan?
Zai samu sadaka.
To. To yi ke da ai sun ji. To in baka da kuɗi, ka ji baka da kokobo, sai kai wancan. In kuma kana da shi ka soke aljihu kuma ma kai wancan ko? Na? Ƙarya ne ko lokaci mu riƙa babu da kuɗi. In muka tashi aikinmu za ka ga kuɗi sun fito. Ba koyaushe ba ne, ba ko waɗanne kuɗi ne bamu da su ba. In aka ce mu zama masu kuɗi, manyan masu kuɗi, wannan mun yarda, amma kuɗi kowa da daidai irin nashi. Kuma bukatar shi na tashi, za ka ga kuɗi sun fito. Wani yana da kuɗin da zai ce reserve ne bai kashi, ka bari ya tashi aure ka gani in bai fito da reserve ɗin ba. Wani zai zo wata bukatar shi ta taso, yanzu wayo nan duk cikin nan yanzu waye bai da waya, yanzu fa waya har an wuce ɗaya ko mafi akasari ya kaga mutane yanzu da ka gan shi ya fito da waya ɗaya, akwai wata nan ciki, biyu biyu ake yawo da su, ko ba haka bane? Mafi yawanci mutane yanzu waya su biyu biyu ce, da mazan da matan duka. To shine mutum bai da kuɗi, ran da ya tashi zai sadaka kawai ya ji sadaka ta kama ga yau bai da kokobo ba, sai da waya bai rage tsawo. A kana da wayar 100,000, kana so kai sadakar 10,000, ba sai ka sai da wayar ba yau har ya kama, saboda kada kai asara, kada a ranar ta wuce. To juma'a nawa take wucewa kuma ga wayan aljihunka kuma kai sadaka ba? Kun san ko da anan muka karanta cewa yana daga cikin kurakuran ranar juma'a shine juma'a tun daga farkon ta har ya fito rana ta faɗi ba kai sadaka ba, ko ta kwabo ba kai ba har ranar ta zo ta wuce ran juma'a. Wannan satin ka yi kuskure ka wuce, juma'a ta wuce ka ba kai sadaka ba. To kana da kuɗi sai dai ka dawo sadakan baki lokacin ka ce to ai an ce fa inna kulla tasbihatin sadaqa, sai ka ce subhanallahi ka yi sadaka. Gaskiya ne shi ma abun nan ne, amma in wanda ya zo shi ya yi tasbihin kuma ya hada da kuɗi fa. An yi magana cewa ranar kiyama fa idan ka samu tasbiha guda ɗaya subhanallahi ya shiga cikin abun nan ɗinka, ko kuma kai istighfari ya shiga cikin mizaninka, ya fi ma wannan. Za a tashi ranar kiyama ne ma fa a kira a ce ina masu tasbihi, sai mutane su tsallaka sai a ga 'yan kaɗan ne. In an zo wajen masu godiya ne masu ma za a kira su, amma su ma su ne suka fi yawa. Amma dai kowaɗanne sai an kira su rika ƙetare wuyan mutane. Kuma a lokacin nan kowa wannan guda ɗayan da ta shiga cikin littafinsa ta fi masa duniya da duk abin da ke cikin duniya. Tasbihi ne, gaskiya ne. To amma wanda ya sadaka kuma da kuɗin fa shi ma ya ƙara, shi yana da biyu. To da in baka da shi kai ka abin nan ɗinka. Amma ranar juma'a ba kai sadaka ba, yana cikin kurakuran juma'a za su abin nan ba komin ƙanƙantar ta.
Shi yasa aka ce magabata sun suka tashi suna so su yi sadakan nan, mutum ya ga bai da abin da zai yi, ko tafarnuwa ce ko albasa ce, sai ya yi ƙoƙari ya je da ita masallacin nan ya ba wani tafarnuwa ko albasa. Kamar yanzu mu ce dabino ko goro, in ka je da shi ka ba wani, ko sweet ka ba shi. To dai gashi nan, ina ne ina mun dawo baya ko? Saboda haka shi wannan ya ce faqal, saboda haka yake masu wannan tad'u. Warawat Ummu Ay radiyallahu anha annaha bata, tace Abu Darda ya wayi gari yana ta wannan adda, wa yaqulu: "Allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi." Ya Allah, ka kyautata halittata, ya Allah, ka kyautata halaye na suma. Fa qultu: "Ya Abu Darda, ay ma kana du'auka منذ الليلة illa fi husnul khuluq." Yace addu'an da kake ta yi cikin daren nan, ban ci ka ce komi ba, sai dai kana roƙon Allah ya sa ɗabi'a ka ta halayenka su zama masu kyau. Qala: "Ya Umma Darda, innal abdal muhsin, ay al muslim, innal abdal muslim," ya ce bawa musulmi, ya hasunu khuluquhu hatta yadkhulu husna khuluquhu aljanna. Ɗabi'unsa sukan yi kyau, halayensa su yi ta kyau, su yi ta kyau, hatta yudkhilahu husnu khuluqihi aljanna, har wannan kyawawan halayen nan nasa sai sun shigar da shi aljanna. Wa yasu'u khuluquhu, wani kuma halayensa za su yi ta muniye, ta zama muguye, ta zama mamugunciye, ta zama maɓannaciye, ta zama gashi nan dai da yawa, mugayen halayensa su yi ta ƙaruwa. Tunda dama shi kyawawan aiki fa jawo wasu yake yi su ta ƙaruwa, shi kuma mummunan aiki jawo wasu yake su ta ƙaruwa. Idan mutum yana ta kyawawan halaye, yana ta kyawawan halaye, wannan halayen ba zai gushe ba, yana ta za su shigar da shi aljanna. Idan mutum yana mugayen halaye kuma na ɗabi'a mara kyau, yana ta yi, yana ta yi, shi ma wannan hatta yudkhiluhu su khuluqihi anna, har mugayen halayen nan su shigar da shi wuta. Saboda haka shi yasa yake ta addu'a yana cewa: "Allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi." Wa innal abdal muslima la yaghfira lahu, la yughfara lahu wa huwa na'im. Bawa musulmi ana gafarta masa yana.